Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Akan ƙauna ba ni canzawa, dalili na za ki dubawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Sa'a ke ba wa Hindu shawara na cewa ta riƙe mijinta hannu biyu, kada ta bari wasu su ƙwace mata shi. Inda ta ce ga dukkan alamu Hindu fa tana kishi ne akan mijinta, tun daga shi daga ganin Khalifa da Zara amma hankalinta duk ya biya tashi. Nan Hindun take ce mata to yaya za ta yi? Sa'a ta ce kin ga Hindu, ki sauke duk wani abu da ke kanki ki sauko, kin ga dai Khalifa mijinki ne. Ki tararaye shi, ki yi masa dukkan abin da zai ja hankalinsa. Bayan gashi Allah ya miki halitta mai kyau ta yadda za ki ja hankalin ɗa namiji, balantana kuma yadda kike da baiwa da zarar kin yi magana hankalin mutane ke dawowa kanki. Ki gode wa Allah Hindu, kuma ki je ki yi tunani sosai, ni dai shawara nake baki, ya kamata ki duba maganganuna. Hakika Hindu tana sane da abubuwan da take wa Khalifa, domin har zuwa garin Bauchi da ta yi bai sani ba. Nan ta tambayi kanta, anya kuwa abin da take wa Khalifa tana kyautawa kuwa? Tsabar ganin aikin da ta ba kwakwalwar tata na tunani na shirin sa ta ciwon kai. Akan dole ta haƙura ta kwanta, tana mai ci gaba da tunanin samun mafita. Da ƙyar dai bacci ya ɗauke ta ba tare da ta samu mafitar ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Khalifa kuwa bayan sun sauke Zara, ganin ta ja ta tsaya tana niyyar fara jawo masa wata maganar tata da ta saba na jaddada sonsa a gare ta. Dole ya ja motarsa ya yi gaba abinsa, yana mai sakin tsaki. Yunus ne ya dawo gidan gaba ya dubi abokin nasa ya ce, "Abokina, wallahi wannan yarinyar sam bata dace da tsarin rayuwarka ba. Kada ka bari kalamanta su ci nasara a kanka. Don na tsani ballagazar mace har raina." Rai a ɓace, idanu jazir, Khalifa ya juyo tare da zuba wa Yunus idanunsa, wanda har sai da gaban Yunus ya faɗi daga sabon yanayin da ya ga abokin nasa a ciki. Cike da takaici, Khalifa ya kalli Yunus ya ce, "Yunus, ka san abin da kake faɗa kuwa? Kai da tunanin kanka, ka san Zara ba zubin kalar ra'ayina ba ce. Bare ma har ka tsaya ɓata bakinka kana min wasu banzayen maganganu a kanta. Kuma kama daina, mun wuce wannan zancen. Don ko da ka gan mu tare, matsawar momi ne ta ce lallai sai na rage mata hanya, ba wai wani abu ba ne. Ballantana ka sa min idon naka, banza kawai." Sosai Yunus ke masa dariya tare da cewa, kai mutumina, in dai kana son ta, kada ka cuci kanka fa, sai mu ɗaga maka ƙafa kawai ka aure ta. Yayi maganar yana tsokanarsa. Banza Khalifa ya yi masa, sai ma ɗaukar wayarsa da ya yi ganin Dr. Mus'ab ne ke kiransa. Bayan sun gama wayar ne kai tsaye wajen bol suka nufa. Nan suka dinga buga ƙwallonsu, ba su dawo gida ba sai wurin magariba. Kai tsaye masallaci suka nufa. Bayan sun idar da sallar ne, Yunus ya wuce gida da zummar ya yi wanka ya dawo su je gaishe da Mama Zainab. Kamar yadda Khalifa ya ce masa, domin sun kwana biyu ba su je sun gaishe ta ba. Dr. Khalifa kuwa ko da ya isa gida, momin tasa ba ta nan. Ya ci abinci sannan ya shiga ya yi wanka. Yana fitowa ya shirya kansa a cikin wani baƙin wando da farar t-shirt, sai kamshi yake zirarawa. Mika hannuwansa ya yi a ƙasan filon da ke kan gadonsa. Ya tura hannuwansa tare da ɗauko wayar Hindu. Don kuwa ya yanke hukuncin idan ya je gidan Mama Zainab zai bata abarta. Don shi sam ya ma manta da wayar tata a hannunsa. Don tunda ya ƙwace bai ma sake bi ta kanta ba. A zuciyarsa ya ce, da yake yarinyar 'yar girman kai ce, ta fi ƙarfin ta ce na bata wayar. Ni na ma manta da ita wallahi. Nan ya taɓe bakinsa tare da motsa kafaɗa alamun ko a jikinsa. A fili kuwa ya sake jan wani sabon tsaki. Bayan ya zauna a gefen gadon ya zira wa wayar idanu kamar mai son tuno wani abu. Hakan nan ya ji kawai zuciyarsa ta raya masa da ya duba wayar tata ya ga menene ma a ciki. Sakamakon miss calls ɗin da ya ci karo da su ba adadi, wanda tsabar kiran wayar da ake yi cajin duk ya zuƙe. Duba wayar ya fara yi. Da farko dai contact ɗinta ya fara dubawa. Ya ga babu wasu numbers da ta yi saving. Sai nambar Sa'a da ta Musaddiq da kuma ta mamanta. Sauran nambobin ya tabbatar duk na wahalallun samarinta ne. A ciki kuwa babu wacce ta samu arzikin a yi saving ɗinta baya ga mutane ukun can da na lissafa.
Tsayawa ya tsaida idanunsa akan lambar Musaddiq da ta fi tsokane masa idanu. Zuciyarsa na masa babu daɗi ganin yadda ta yi saving number ɗin nashi da "My dear Musaddiq." Nana ta kalmar yake ta yi, "My dear" fa ta ce masa. Sosai ransa ya ɓaci, ba tare da jinkirin komai ba ya yi deleting number tare da duk wasu sauran nambobin da ya gani a cikin wayar. A fili ya ce, "Iya numbers ɗin nan sun ishe ki kawai." Ya yi maganar yana mai sake kallon nambar maman nata da ta Sa'a. Haka ma duk wasu text message da ke wayar nata wanda aka turo mata bai bar ko ɗaya ba a ciki, sai da ya goge, har da na Musaddiq da ya turo mata su a jiya da yau. Na tambayar ko laifi ya yi mata ne idan ya kira ba ta ɗagawa. Don Allah ta yi haƙuri ta ɗaga wayar ko ya ji sanyi a ransa idan ya ji zazzaƙar muryarta. Duk da baya garin a yanzu. Shi ko Khalifa bai ma tsaya duba tarkacen text ɗin ba. Bayan ya gama gogewa, kai tsaye cikin gallery ya shiga. Nan ya ta cin karo da pictures ɗinta da wanda suka yi a bikin Sa'a, wanda ba ƙaramin kyau ya ga ta yi masa ba. Bai san lokacin da ya yi zurfi cikin kallon wani hotonta ba wanda ta yi shi tana kwance a kan katifarta da wasu kayan barci a jikinta, wanda maman Sa'a ce ta bata su ita da Sa'a. Ƙurawa hoton idanu ya sake yi sosai ganin ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Yadda ta yi hoton kuwa shine, kanta na kan filo, gashinta ya barbaza a jikinta har zuwa saman ƙirjinta da wuyanta. Sannan ta turo laɓɓanta bayan ta ɗan tsuke su, kamar yadda 'yan zamani ke yi yanzu idan za su yi hoto. Sama ƙa'idar Khalifa baya ajiye abubuwa marasa amfani a cikin wayarsa, musamman tarkacen hotuna, in dai ba ya shafi ɓangaren aikinsu ba. Shi ma da zarar ya gama abin da zai yi, zai yi deleting ɗinsu. Amma sai ya samu kansa da zaro wayarsa daga aljihunsa, ya tura hoton nan guda ɗaya, ya yi zooming ɗinsa a screen ɗin wayarsa sosai, ya ga ta fi fitowa ma sosai, ta ƙara kyau a cikin wayar tasa. Sake binta da kallo ya yi wanda bai san ma iyakar nacin kallon da yake mata ba. Kuma wai kallon ma na mace, macen ma kuma headache. Saboda shi a rayuwarsa ya fi mai da tunaninsa kacokan a ɓangaren asibiti. Amma kuma sai gashi a yau ya ba da hankalinsa gaba ɗaya akan kallon hoton ciwon kansa. Ko me yasa, ya tambayi kansa. Kasa bawa kansa amsa ya yi. Shi kansa ya san bai taɓa yi wa mace wannan ƙurillar kallon ba, don shi ba shi da ma wannan lokacin. Tsam ya sake miƙa hannunsa ya janyo laptop ɗinsa, ya tura hoton a ciki, sannan kuma ya yi saving hoton a saman wallpaper ɗin shi. Sai gashi kuwa ta ƙara fitowa ɓaro-ɓaro, kamar kai mata magana ta baka amsa. Sosai ya sake ɓata lokaci yana kallon hoton, sannan ya sauke wata zazzafar ajiyar zuciya, tare da miƙa hannunsa ya shafo leɓɓanta. A can ƙasar zuciyarsa ya furta cewa, "Na yi missing sugar lips ɗinki, my headache." A fili kuma taɓe baki ya yi bayan ɗauke idanunsa da ya samu ya yi da ƙyar daga kan hoton nata. Kai, wannan kwai rigimammiyar yarinya mai sakawa mutum damuwa, kuma wallahi she is very beautiful. Ya faɗa yana ƙara kallon laptop ɗin nashi, don shi bai taɓa ƙare mata kallo ba irin yau. Ji ya yi bai ƙi ya kwana yana kallon hoton nata ba. Da sauri kuwa ya rufe laptop ɗin ya ajiye ta tare da miƙewa tsaye ya bar ɗakin. Ya ma fita daga gidan nasu gaba ɗaya, ya nufi gidan Small Dad. Don ji ya yi ba zai iya jiran Yunus har ya zo ba. Sakamakon samun zuciyarsa da ya yi da mugun son ganin Hindin, duk da alwashin da ya sha a kanta na janye mata. Sai ma samun kansa da ya yi zuciyarsa na masa fatan ina ma a ce da headache zai fara yin gamdakatar da zarar ya shiga gidan. Sosai yake mamakin yadda yake kwaɗayin son ganinta. Rantse idanunsa ya yi jin wani abu da ke tsirga masa. Daurewa kawai ya yi ya shiga gidan da sallamarsa. Mama Zainab da ke ƙoƙarin shiga ɗakinta don tashinta kenan daga tsakar gidan, ta juyo tare da amsa sallamar tasa cikin fara'a. Tana mai sake warware tabarmar da ta ninke lokacin da ta tashi zuwa ɗakin. Zama ya yi cikin salon muryarsa ya ce, "Mama, barka da warhaka. Yau dai ɗana Khalifa, ya ka baro mutan gidan?" Kansa ƙasa ya ce, "Lafiya ƙalau suke, mama." Ta ce, "To madalla." Ɗago kansa ya yi a ɗan takure, don bai san me yasa kunyar Mama Zainab ta yi masa shigar bazata ba. Tun lokacin da ya fahimci matsayin Hindu a wajensa, yake mata kallon sirika. Shi yasa wannan al'adar da ke tsakanin siriki da sirika take son sarƙafarsa. Wayar Hindu ya fiddo daga aljihunsa, ya miƙa mata ya ce, "Mama, gashi wayar headache ce, a bata in tana nan." Ya daure ya yi maganar don ya fahimci kamar bata cikin gidan. Don inda tana cikin gidan ba zai ji gidan tsit ba. Ji ya yi mama ta ce, "Ayya Khalifa, to kuwa sai dai na ajiye mata don bata garin, sun je Bauchi kai amarya Sa'a."
Ji yayi gabansa ya bada wani sautin dam tare da jin wani azababben faɗuwar gaba. Da sauri bai san lokacin da ya ce, "What? Mama, Bauchi fa kika ce, kuma bata faɗa min ba?" Ganin duban da Mama Zainab ke masa na neman ƙarin bayani akan cewa da yayi Hindu bata sanar da shi tafiyar ba. Da sauri ya gyara zancen da cewa, "Na so a ce ma ta yi min magana, da sai na ajiye komai na kai ta, tun da garin ba kusa ba ne." Ya yi maganar kamar zai sa mata kuka, don ba ƙaramin zafi ya ji zuciyarsa ta ƙara ɗauka akan Hindu ba. Sosai ya ƙara ƙuluwa da ita, wato lallai ma yarinyar nan, tsabar raina shi da ta yi har ta iya ƙetarewa ta bar gari ba tare da ta nemi izininsa ba a matsayinsa na mijinta. Wato ita kenan ta auri wanda za ta raina ko? Kuma ko a jikinta. Yanzu maza nawa ne za su kalle ta a can garin, wasu ma har su ce za su yi mata magana. Rasa idanunsa ya yi bayan dafe kansa da ya yi, sakamakon tunawa da yadda take shigarta idan ta ga dama, kuma ta fita a hakan. Ina ga can ɗin kuma da biki ya kai su. Wani irin fushi ne ya ji ya sarƙe shi, don jikinsa har rawa yake yi. Muryar Mama Zainab ya ji tana cewa, "Ta yaya za a taso ka don kawai ka kai ta can, alhali ga motocin da ango ya aiko da su don a ɗauki waɗanda za su je?" Miƙewa tsaye ya yi da sauri ya ce, "Shikenan mama, babu damuwa, ni na tafi, za mu je wani waje ne ni da Yunus." Ya yi hakan ne don ya samu ya bar gaban Mama Zainab, don baya tunanin zai ƙara minti 2 a gabanta bata gane halin ɓacin ran da ya shiga ba. Da sauri ya fita ya bar gidan, Mama Zainab kuwa ta bi shi da a dawo lafiya. Ta kwashe tabarmar ta wuce cikin ɗakinta. Zuciyarta cike da tunanin halaye irin na Khalifa da Hindu. Don ita har mamaki take yadda ba sa shiri, amma hakan ba wai yana nuna ba sa ba wa junansu kulawa ba duk lokacin da ta kama, kamar dai maganar da yake yi yanzu na zuwa kai ta Bauchi. Da wannan tunanin ta kwanta ita ma, don lokacin kusan ƙarfe 10 na dare ne. Ji yayi ba zai iya komawa gida ba, ya san damuwa ce kawai za ta far masa. Shi yasa kawai ya je ya ja Yunus suka je wajen abokansa. Ko da Yunus ya yi masa maganar zuwan nasu wajen Mama Zainab, an fasa ita ce amsar da Khalifa ya bashi. Bai dawo gida ba sai wajen ƙarfe 1 saura na dare. Haka ya kwanta, duk da gudun da ya yi kuwa na baya son tunani, haka kuwa tunanin ya rufe shi. Da ƙyar ya samu ya yaƙi zuciyarsa ya yi barci cikin ɓacin rai. A cikin baccin kuwa ya dinga mafarki wai Hindu ga ta can na zance da wani saurayi wanda bai samu ya ga fuskarsa ba, sakamakon baya da ya bashi, amma ya zargi Musaddiq ne, kuma wai Hindu ta ƙi kula shi ta share shi, sai ma barin wajen da ya ga sun yi. Sai ko gashi da safe ya tashi da zazzafan zazzaɓi. Don dama haka yake idan ransa ya ɓaci, haka yake tashi da zazzaɓi. Washe garin ranar da mominsa ta fahimci bashi da lafiya, hankalinta ya yi matuƙar tashi. Gashi baya shan magani in dai yana kalar wannan masassarar. Don a cewarsa magani na neman lafiya ne, to shi kuma wannan damuwa ce kawai ta asasa ciwon, ballantana a sha mata magani. Haka ya wuni a kwance, ko asibitin nasu ma ya ƙi zuwa. Ya ma kashe wayoyinsa gaba ɗaya don kada a dame shi da bai zo ba. Har maraice yana kwance, sallah ce kawai ke tada shi. Ganin har bayan isha ya ƙi fitowa ko abinci ya ci, duk da ta fahimci ya ɗan ji sauƙi a kan ɗazun. Dole ya sa Hajiya Firdausi ta ɗauki wayarta ta kirawo Yunus. Babu jimawa kuwa sai gashi ya zo. Na Hajiya Firdausi ta yi masa bayanin ya ƙi cin komai, ko zai je ya fito da shi don ya samu ya ci wani abu. Yunus ya ce, "Insha Allah momi, yanzun nan zan sa ya fito." Wata harara Khalifa ya yi masa bayan fitar Hajiya Firdausi ɗin ya ce, "To shikenan, sai ka fitar da ni na gani." Cikin sauya zancen Yunus ya ce, "Please abokina, daurewa za ka yi ka fito fa, wai baka ga yadda duk hankalin momi ya tashi ba ne? Don Allah ka kwantar mata da hankali ta hanyar fita cin abincin nan. Sai ka gama ta hanyar faranta ran maman naka da za ka yi, ka samu sauƙin ƙuncin nan da ke damunka." Sosai jikin Khalifa ya yi sanyi da jin maganar Yunus, don sam kuwa ba shi da niyyar fita. Amma sai ya dubi Yunus ya ce, "Haka ne abokina, bari na je na ɗan watso ruwa sannan na fito." Yunus ya ce, "Yauwa abokina, ko kaifa, sai ka fito ɗin." Har ya juya ya ji Yunus ya ce, "Mutumina, jimana." Dakatawa Khalifa ya yi, amma bai juyo ba. Yunus ya ce, "Ashe Hedik ba ta garin nan dama?" Juyowa Khalifa ya yi fuska babu walwala ya ce, "Wani abun ne?" Yunus ya ce, "No, babu wani abu. Kawai dai na gansu ne ɗazu an sauke su a mota ita da Baba Ɗahara. A nan Sani ƙanina yake cewa daga Bauchi suke, sun raka wannan ƙawar ta sa'a gidan mijinta." Tsaki Khalifa yayi ya ce, "To ina ruwana da wannan zancen kuma?"
Yunus ya ce, "Ka ji tsiyarka, kai fa banza ne, daga maganar arziki za ka maida ta masifa daga warkewarka?" Harara Khalifa ya sake jefo masa ya ce, "Ko za ka sake mayar da ni kwancen ne?" Dariya Yunus ya yi kawai lokacin da ya ga Khalifan ya yi shigewarsa ban ɗaki tare da rufo ƙofar. Sai da ya ɗan jima a toilet ɗin sannan ya fito ya zura wata farar jallabiya. Suka sauko ƙasa, nan ma dai tsatsakuran abincin ya yi don yana jin bakinsa babu wani ɗanɗano mai gamsarwa. Duk da haka Hajiya Firdausi ta ji daɗi. A nan ta bar su ta koma ɗaki saboda Hajiya Hadiza da ta zo a lokacin. Miƙewa Khalifa ya yi ya dubi Yunus, bayan ya dubi agogon hannunsa ya ga ƙarfe 4:30 da minti 4. Ya ce, "Bari na shirya ka raka ni asibitinmu, zan ɗauko wasu files ne da na manta." "Ok, sai ka fito," cewar Yunus ɗin yana mai ci gaba da latsa wayarsa. Ko da ya fito a shirye yake cikin ƙananan kaya, don Khalifa kan mayan ƙananan kaya ne. Shi ya sa koyaushe a cikin siyo su yake yi, don har mancewa ma yake da wasu kayan. Farin glass ɗinsa ɗan ƙa'ida ya saka a fuskarsa. Zara kuwa a duk lokacin da ta ga Khalifa da glass ɗin takan ce, "Yaya Khalifa, ko don ka ga yana ƙara fito maka da kyawunka ne shi yasa kake sakawa?" Babu wata amsa da yake bata illa ya ci gaba da yin abin da yake yi ya bar wajen. Haka su Yunus suka shiga mota suka wuce asibitin. Sauran ma'aikata da ke ta faman kai kawo a wurin suka gaishe shi kamar yadda suka saba. Haka har ya isa ofis ɗinsa. Ya ɗauko wani fayil, ya fito kenan a bakin ƙofar tasa. Suka yi clashing da Dr. Mus'ab, nan suka kama hannun juna suka gaisa. Sannan suka gaisa da Yunus. Dr. Mus'ab ya ce, "Mutumina, ya muka ji ka ɗif yau, tun safe baka shigo asibitin nan ba, kuma na ji wayarka a kashe." Dan ya matsa fuska Khalifa ya yi tare da dafe saman goshinsa, sannan ya dubi files ɗin da ke hannunsa ya ce, "Ka gane ne Mus'ab? Ba na jin daɗi ne, shi yasa ban samu shigowa ba. Yanzu ma a gaggauce na shigo wallahi don na ɗauki wannan fayil ɗin, akwai abin da zan yi da shi." Murmushi Mus'ab yayi ya ce, "Allah ya baka lafiya. Ko da yake mai duba mutane ne shi ma aka ɗan duba shi. Ko ku abokina Yunus?" Dariya Yunus yayi ya ce, "Gaskiyar ka Mus'ab." Dariya sosai suka yi sannan Mus'ab ya ce, "Amma fa doctor, yau ne za a yi wa matan nan aiki, ko ka manta? Kuma sanin kanka ne sun fi son aikinka, tunda har ma kai ka sa musu rana. To yanzu yaya kenan?" Dafe goshinsa Dr. Khalifa ɗin ya sake yi, ya ɗan huro sassanyar iska daga bakinsa ya ce, "Na faɗa maka matsala ta ai. Kuma asibitin nan namu cike yake da ƙwararrun likitoci a fannoni da dama. Ko ba haka ba ne?" Mus'ab ya ce, "Duk da hakan dai, please mutumina, ka je ka yi musu kamar yadda ka faɗa musu." Dubansa Khalifa ya sake yi ya ce, "Zan wa Dr. Bala magana sai ya fanshe ni. Ba shi kenan ba?" Yunus shi da Dr. Mus'ab har haɗa baki suka yi wajen cewa, "Wai me ke damun kanka ne yau?" Shi ko gaba yayi yana cewa Yunus, "Idan kun gama kara ɗin naku sai ka taho mu tafi." Maganar tasa ta maƙale a bakinsa sakamakon mominsa da Hajiya Hadiza da ya gani sun tallafo Zara a kafaɗa, sai faman kukan "Wayyo Allah ciki na" take yi. Suna ƙarasowa suka lura da shi, don su sam ba su ma lura da shi ba sai yanzu. Cikin ruɗewa Hajiya Hadiza ta ce, "Yauwa, don Allah Khalifa, kamata ku duba min me ke damun ‘yata, wallahi idan na rasa Zara zan mutu, don ita ce cikar burina, ita ce kaɗai da ni." Duk ta bi ta gigice take maganar. Hajiya Firdausu ce mai tausarta da cewa, "Ki haƙuri Aminiya, za ta samu lafiya ai insha Allah." A daidai nan ne wata nurse wacce Dr. Khalifa ya umarce ta da ta kawo keken ɗaukan marasa lafiya ta iso wajen Hajiya Firdausin, suka ɗora ta a kujerar sannan aka kai ta ɗakin mata. Yayin da Dr. Mus'ab ya yi wa su Momi fatan samun lafiyar Zara, don shi ɗin ba likitan mata ba ne, balantana ya sa hannu. Shi ko Yunus motarsu ya koma ya zauna tare da kunna wata 'yar ƙaramar TV plasma da ke jikin motar, tare da ƙara ware esin motar yana kallo abinsa. Su ko Hajiya Firdausi zama suka yi jungum-jungum suna sauraron fitowar Khalifa daga ɗakin. A can kuwa Dr. Khalifa cikin minti 5 ya yi nasarar kwantar mata da ciwon cikin nata sakamakon wata 'yar na'ura mai ƙaramar danja da ya haɗa ya dinga danna mata cikin nata da taimakon wata Sista Laure da ta riƙe masa ƙafafun Zaran sakamakon wani fusge-fusge da take yi na jin zafin ciwon da ke shigarta. Abin da ya bashi mamaki bai wuce ganin yadda Zaran ke bleeding babu ƙaƙƙautawa ba. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Duba ta yi sosai ya ga dole tana buƙatar ɗinki a wajen. To menene haka? Tambayar da yawa kansa kenan sannan ya ji kansa ya ɗaure masa. Da sauri ya fita zuwa wajen su Momi. Yana isa duk suka miƙe tsaye suna tambayar jikin Zara.
Da ɗan hanzari ya dubi Hajiya Hadiza ya ce, "Momi, tun wane lokaci ne ta fara wannan ciwon?" Cikin rawar murya Hajiya Hadiza ta ce, "Tun jiya ne da daddare lokacin da ta dawo daga fatin ƙawarta wajen ƙarfe 10 take ta faman wannan ciwon." Ya sake cewa, "Ta ci wani abu ne bayan ƙarfe 12n daren ranar?" Ta ce, "A'a, don tun da ta dawo bata ci komai ba. Sai faɗa zuma da na jiyo kukanta a ɗakin. Ashe abin ya ta'azzara, don ni da yake ina wajen hajiyarka. Sai yanzu na dawo na iske ta a hakan, tana murƙususu a ɗaki." Nan Dr. Khalifa ya juya ya koma ciki, don dama yana sanya mata tambayoyin ne kafin a yi mata aikin. Don ƙa'ida ne idan za a yi wa mutum aiki ba zai ci komi ba. Don haka nan da nan ya sa aka canza mata kayan jikinta zuwa na aiki. Duk da Zara na hayyacinta a lokacin, amma tana jin lokacin da ya zurkuɗa mata allurar nan tasu mai raba mutum da hankalinsa. Tunda aka yi mata allurar nan bata sake sanin inda kanta ya yi ba, ta daina motsi kwata-kwata. Yana gama yi mata allurar, don a ganinsa ɗinki ne kawai yake ga za a yi mata, ganin yadda ya ga wajen babu kyawun gani. Har tsigar jikinsa tashi take yi tsabar cakalkalewar da wurin ya yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Cikin raina.